Jama'a masu kallo, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Gyara Kayanka, shiri na musamman domin al'ummar arewacin Najeriya da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali. Sunana Muhammad Sani Abubakar. Kamar yadda aka saba kowane mako, a zauren namu muna tare da baƙi na musamman wanda za mu duba abubuwa kamar yadda aka saba da ke damun al'ummar arewacin Najeriya, wanda nasara ce ko ci gaba ko neman gyara don gyaran wannan yanki namu. Maudu'in namu na yau batu ne da ya sha an kwana biyu ana ji, amma kusan ya samu tabbaci, inda aka tabbatar da samun man fetur da gas a yankin arewa maso gabashin wannan yanki. Wannan babban ci gaba ne ga al'ummar yankin, wanda ma ake sa ran nan ba da jimawa ba a yankin arewa maso yamma ana sa ran za a samu mai kuma cikin gaggawa. A zauren namu muna tare da tsohon ɗan majalisa daga jihar Kano, Honorable Bashir Baballe, wanda ya taka rawa a majalisa, kuma mun zo da shi wannan zauren don ya bada nashi gudunmawa. Honorable, barka da shigowa. Har ila yau muna tare da Dr. Lawal Musa Tahir. Dokta ba bako bane a wannan zaure, mun sha zuwa da shi ana tattauna abubuwa masu muhimmanci, musamman wanda ya shafi rayuwar al'umma kai tsaye. Dokta, barka da shigowa.
Masu kallon mu, barka da wannan lokaci.
So ganin cewa kuma wannan abu ne ci gaba da aka samu da ya shafi al'ummar yankin arewa maso gabas, wanda kai tsaye yana da alaƙa da matasa, muka kawo ɗaya daga cikin shugabannin matasa a yankin arewa maso gabas, musamman ma dai daga jihar Yobe, a Malam Adamu Isa Jajiri.
Na
Barka da shigowa. Masu kallo, kamar yadda na gaya muku, za mu dubi wannan batu na samun mai arewacin Najeriya. Idan lokaci ya bamu dama kuma za mu kalli wasu matsaloli da ke addabar al'umma, musamman masu zirga-zirga kan hanyar Abuja Kaduna zuwa Kano. A dakace mu. To masu kallo, barkanmu da dawowa. A zan fara da kai, Honorable. Wannan batu na samun mai a arewacin Najeriya babban abu ne wanda kusan an jima ana hasashe. Dalilai na siyasa ta hana haƙa cimma ruwa. Sama da shekaru 20 aka yi ta wannan abu, sai yanzu aka kai ga gaci inda hukumar da aka ɗora wa nauyin wannan bincike na gano wannan tabbacin wannan mai a makon da ya gabata ta ba da tabbaci 100% wannan mai an same shi. Ba kuma mai kaɗai aka samu ba, an samu iskar gas, wanda yanzu ma in aka je gurin da aka gano wannan mai an sa bututu ana ta ƙonewa saboda ba zai yiwu a riƙe ta ba. Ci gaba ne ga al'ummar wannan yanki. Yankin da ka fito, arewa maso yamma, ana sa ran kwanan nan ita ma za a samu. Ya kake kallon wannan nasarar ga al'ummar yankin arewa?
To alhamdulillah, masha Allah, wani abu ne mai daɗi a ce an samu mai a arewacin Najeriya. Amma kullum ni na kan yi wata magana guda biyu. Idan ka ɗauke shi a zahiri na tattalin arziki, abin da ke a fili za a ce ci gaba ne. Kuma a zahiri ci gaba ne, domin shi duk inda aka ce akwai mai, abin da jama'a suke duba kullum shine amfanin da za su samu na yanzu yanzu, wanda kamar mu a nan Najeriya haka ce take faruwa. Za a ce an samu ƙarin kuɗin shiga, za a ce an samu ƙarin aikin yi, za a ce kamar abubuwa da kuke fitarwa da su waje, wato ƙaruwar kuɗaɗe kamar dala wanda ake hada-hada da ita za ta ƙaru. Za a samu, idan revenue ya ƙaru, za a ce kamar za a samu abubuwa na ci gaba. To alhamdulillah, in ka dube shi ta nan abu ne na ci gaba. Haka zalika kuma in ka ɗauki yanda zamantakewa na Najeriya yake yanzu, siyasar zamantakewa wadda wani ɓangare na Najeriya suke ganin kamar cewa su ne suke riƙe da Najeriya ko suke riƙe da kowa, ba don komai ba saboda ganin cewa kusan kaso 90 ko 80% na abin da yake shigowa Najeriya na kuɗin shiga ya ta'allaka ne da abin da aka sayar daga wannan man. To idan yau aka ce ko ina akwai shi, ya zama gidan kowa akwai, to kowa zai yi mutunci, za a ga kowa kuma yana ba da tasa gudunmuwar wajen tafiyar da ƙasa. To idan aka dube shi ta haka, za mu iya cewa alhamdulillah, ci gaba ne. To amma ka san kullum wannan wani abu ne da kamar malamai a Hausa suke cewa kamar tuwo ya sha dungura kutare ko ya sha lalubar makafi. To haka yake, abu ne da ana ta gwama numfashi a kai, Cewa shi samun mai ba ma a Najeriya ba, duk duniya, alkhairi ne, amfaninsa ne fi yawa ko sharrinsa ne fi yawa? To wannan kaga mun faɗi amfaninsa. To in ka dubi rashin alkhairinsa kuma, shi ma yana nan da yawa, wanda kuma ba zai zama daban ba dan an same shi a arewa maso gabas ko an same shi a arewa maso yamma, domin duk jama'ar da suke zaune a Najeriya iri ɗaya ne, masu ta gudanar da al'amuran ƙasar iri ɗaya ne. Kullum muna kallon cewa shi wannan man na farko yakan jawo wani abu da a masana tattalin arziki suke ce mar Dutch disease. Alhamdulillah, a nan ba magana ce irin ta su dokta ba, ba disease irin nasu na rashin lafiya ba. Muna magana ne irin na masu bincike na researchers da suke cewa an ce Dutch disease, wato wani abu ne a tattalin arziki wanda idan kana da wasu abubuwa da al'umma ka suka dogara da shi, kowa yana samu ya bada gudunmuwarsa kuma kowa yana samu ya amfana, sai kawai a samu wani abu wanda ake ga yafi duk wa'ancan. Samun wannan sai sa a rabu da komai. Sai ka rabu da wancan ka ɗau wannan ɗin, shi kuma a ƙarshe sai ka ga wannan ɗin ba zai iya riƙe ka ba, kuma ka riga ka yi kuskure ka saki sauran. Wanda mun ga haka a Najeriya kafin samun mai. Da in ka ɗauka za ka ga ana noma auduga, gyaɗa, roba, koko da sauransu. Za ka tarar duk ƙauyen da ka je kowa yana da aikin yi, kowa kuma yana da sana'a, kuma kowa ya gode wa Allah da abin da yake samu. Amma ana samun mai da kowa ya ga cewa man nan kawai ai ba na kowa bane, ba na baban kowa bane, na Allah ne kawai, ba ma a sanin ya za a haƙo shi. Kawai sai dai ka ji an ce an haƙi gangan mai dubu kaza ko miliyan kaza an siyar. In an siyar kawai an samu kuɗin shiga. Da an zo kowane gwamna sai dai turo kwamishinan kuɗinsa kawai a zo Abuja a ce an raba naira miliyan kaza kaza kowace jiha ta samu. Jama'a ba su biya haraji ba, jama'a ba su noma ba, ba a haƙi kuza ba, ba a komai ba. Kawai kuɗi sun tafi Kano, sun tafi Jigawa, sun tafi Zamfara, sun je Yobe, sun je Borno, sun je Adamawa, sun je Bayelsa, sun je Rivers da Cross River, sun je Benue, sun je Plateau, sun je Lagos. Kowa haka ya zuwa, ba wanda zai tambayi nawa aka karɓo, ba kuma wanda zai tambayi ya aka kashe wannan kuɗi. Haka za a zo a kashe su. Baɗi watan gobe ma haka za a zo a daɗa cewa an raba kuɗin mai. Kaga wannan ya kawo wani abu da ake cewa rashawa da cin hanci. Na biyu, ya sa jama'a ba sa tambayar shugabanninsu ma ina aka samu kaza kuma ya aka kashe shi, saboda kawai kowa na ganin kuɗin kamar kuɗin banza ne. Na uku, kamar yadda nake cewa ya ja ma Dutch disease, shine ya sa komai an zubar da shi. Yanzu ɗauki a ƙasar nan, da muna iya riƙe kanmu, muna iya ciyar da kanmu, kowane mutumin ƙauye yana da sana'ar da zai. Amma yanzu saboda akwai kuɗin banza, kuɗin mai, akwai kuɗin da kowa bai san ya ake samun su ba, kawai ɗebowa ake a raba. Daga mu 'yan siyasa haka kawai ake zuwa a ɗebo kuɗin nan da yawansu a raba mana. Haka su ma ma'aikatan gwamnatin kowa zai iya ɗiba saboda yana ganin kuɗin ba za su ƙare ba. Haka su ma jama'ar garin kowa so yake a zuba mar, kuma kowa ya daina tunanin ya aiki mai wahala don ya riƙe kansa, tunda akwai kuɗi da zai zo, ai ba sai mun biya haraji ba. Kuma ta kai cewa saboda akwai kuɗi da za su zo, ko ban yi aiki kaza ba, ko an ba da kuɗin ban yi ba, ni ban ba, wani in ya zo shi ya karɓo kuɗin ya yi. Kuma saboda jama'a sun san ba su ke ba da kuɗin ba, ba wanda yake tambayar me yasa ba a yi ba. Haka in ka daɗa dubawa, akwai matsalarsa da yake kawowa, ita ce matsala kamar ta gurɓatewar muhalli, wanda yake in za a yi adalci, duk wannan environmental agitation da ake samu, duk wannan masu ƙarajin cewa an cutar da muhallinsu a Niger Delta, haka mu a gida a arewa kafin a ce an samu mai da sai muga ƙarya suke. Amma da na ɗan samu dama na shiga siyasa, na ɗan samu kaina a gwamnati, saboda abin da ake cewa oversight, na je na gani da idona. Za ka tarar da cewa ga muhalli, ba su da ko ƙasar noma, iya a inda suke a tsakiyar ruwa suke, kuma ruwan ya gurɓace. Za ka tarar ruwan ya fi kwatamin garinmu, ya fi ruwan Jakara lalacewa. Kaga kifi ba zai rayu ba, ƙaguwa ba za ta rayu ba. Kuma su da in ka tambaye su me sana'ar iyayensu, za su ce ma su suke yi. Haka ƙasar noman in ka to za ka tarar ba za ta yi ba. Haka ga dakta a nan ya sani, in ka tafi Port Harcourt yanzu kana ganin rufin kwanon su za ka ga baƙi ƙirin. Na san cewa su likitoci akwai sunan cutar da ake samu daga irin wannan. Wasu suna cewa ana samun cuta ta huhu, ana samun cuta ta sankara da sauran cuta ta fata da sauransu, duk ta dalilin wannan pollution ɗin. Bayan wannan, yana kawo matsala ta rashin tarbiyya, wanda za a zo a ta cewa kowane matashi ya zo a ce environmental activist. Kowa yana so ya karɓi wani kuɗi, sai ya ga cewa da abin da zai amfani sai ya zo da suna na ƙabilanci ko rabe-raben jiha, sai a ce wannan Niger Delta ne, gobe sai a ce ma Ijaw. To muna gudun mu ma kar gobe a arewa North West, North East da ake faɗi, gabas maso yamma. Gobe wannan kwamar da ce ma shi ɗan Jajere ne. Ana fitowa sai ɗan Potiskum ya ce su ma Potiskum suke magana. Ana cikin magana an ce a Bauchi ake samu. Zan baka wani labari. Na zauna da wani ɗan Gombe ke gaya. Jira suke a gama magana ma. Ai inda ake cewa an samu ma a Bauchi, sun ce ba Bauchi ba ne, Gombe ne. Sai an gama za su to kaga duk wannan wani abu ne a ƙarshe zai iya ja mana rabuwar kai tsakaninmu in ba an zauna an yi abin da ya dace ba. So ina murna da aka samu wannan mai, amma na tabbatar ma da cewa shi mai kamar magana ce ta mai tuƙa jirgin ruwa. Yadda ya so a cikin ruwan nan da shi a ruwa ba hanya da zaka ce ga titin. Kaftin ɗin jirgin nan shine zai zaɓi ina yake so ya ina ne fa alkhairi. So samun mai a arewa abu ne da yake mai daɗi, amma abu mai ciwo shine ganin yadda a bayan aka yi. In ka ɗau duk kuɗin da aka samu na mai, an fara haƙan mai a Najeriya shekara ta 1956 a wani ƙauye da ake cewa Olobori a jihar Bayelsa. Kuma wannan lokacin da aka fara, ai Shell ne suka zo suka yi haɗin gwiwa da British Petroleum, kaso 50-50 suka fara, wanda aka zo a 1960 aka yi hukumar mai ta Najeriya. Nawa aka fara tacewa? Ana maganar barar 38,000 ne a wannan lokacin. Amma yau a Najeriya bayan shekara 59 kana iya cire barar nawa? Kana cire barar, magana ake kullum barar miliyan 2 a haka muke yin kasafin kuɗin. Amma sai ka tambayi kanka, daga shekara 1959 ko da shida ko da 60 zuwa yau, in ka lissafa barar 38,000, nawa za ka samu a barar miliyan 2 da muke yau? Ci gaban da muka samu ya kai haka? So duk sai mu tambayi ina kuɗin, ya aka yi da su, ina aka samu ci gaban? Ya dace ce ci gaban da ake samu don an samu mai ya tsaya a haka ko ba? To idan ya fi haka, wannan malamai jama'a su ne malaman kansu, sai su gani. In bai kai haka ba, sai kuma mu duba mu ga ina matsalar take. In an samu na North East ko na North West ya zame mana, ya za a yi gyara kar a koma gidan jiya.
Masha Allah, Dokta, bari in dawo kanka. Duk inda ka yi yanzu a arewacin Najeriya, kowa murna yake, kowa murna yake, mun samu, yanzu za mu daina zama 'yan bora, mu ma yanzu za mu abin nan. Akwai masu ma cewa in ma ta gagara ta balle ba komai, mu ma muna da shi. Amma kana ganin wannan tsari da aka ɗauko, duk da abin alkhairi ne, anya za a kai ga gaci kuwa? Tunda dama banda wannan matsaloli akwai dalilai na siyasa wanda suka hana wannan abin yiwuwa. To yanzu ya yiwu bisa abubuwa kaɗan da honorable ya fitar, in ba an yi taka tsantsan ba sai ma alherin ya zama mana matsala.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Kamar yadda honorable ya tsokaci akan matsalolin da ke tattare da man, to fa akwai su. Muna matuƙar murna an samu, alhamdulillah. To amma akwai matsaloli gaskiya, don ba nan gizo ke saƙa ba. Na daidai, idan ka duba duniyar ma yanzu tana canzawa ne, ana duba makamashin da ya fi mai tsafta. Kuma shi kan shi wato yanayin economy na duniya, ana rage ƙarfi akan maganar mai zuwa wani abu na daban, maganar technology ne da sauransu.
Wanda ya zo ma nan da shekara 20 ake magana.
Shekaru ne sun zo. Saboda haka nan da ɗan wasu 'yan shekaru, man nan da ake ta gani yanzu kan kamar shi ne ƙarshe, to fa zai koma ya zama ba lallai shi ne ƙarshen nan ba. Idan za mu yi wa kanmu alam na sharaha, yadda Hausa ake cewa, to ya kamata mu gane cewar yankin nan namu muna da wata matsala babba ta rashin ilimin matasa. Kuma duniyar yanzu abin da ke tafi da ita ilimi ne. Ta ilimin nan ne ake duba makamashi da ya fi mai tsafta. Shi kan shi wato yanayin tattalin arziki na duniya gaba ɗaya ƙarfin shi ya dangana ne akan maganar ilimi a yau. Wannan yanki namu da muka samu wannan abu, sai mu duba a wani hali muke a yau. Ina fatan shugabannin siyasar mu da mu kanmu mu yi wa kanmu faɗa. Ɗan abin da za a samu daga kuɗin nan na mai, to a tura shi ya zama an yi rigakafi.
Rigakafi na kasancewar to yara mu fa da ba su da ingantaccen ilimi, ya kamata a ce nan muka sa ƙarfin wurin ingantaccen ilimi. Harkar noma da wala Allah in muka yi rashin sa'a za mu watsar da ita saboda samun mai. Mu gane cewar ba a bar watsarwa ba ce. Duk inda ka kai ga samun mai, yanzu dai muna ganin ƙasashe irin su Venezuela. Mun san yadda suka samu mai tun shekaru aru aru, amma yau ka ga halin da suke ciki. To ko da mun samu man nan da buƙatar mu riƙe harkar noman nan da buƙatar duk abin da muka samu daga man nan, a tura waɗannan kuɗaɗe wurin ilmantar da al'umma, wurin inganta noma da kiwo da sauran sana'o'i da za su taimaka al'umma. Man nan ba abin da za mu dogara da shi ba ne. Ƙasashe da dama sun dogara da shi, yau suna cikin hatsari. Kar mu sake mu ma mu shiga wannan tarko.
To amma dokta, a ganin cewa wannan abu ya samu, ka ga ta taɓo wani abu mai muhimmancin gaske, batun ilimin nan. Anya ba za a wayi gari ma gashi dai a zahiri an samu man. Wala Allah ana sa ran za a ɗan zai ɗan riƙe al'umma kafin ilimi ya kai ga inda duniya take a yanzu, ko kuma ake sa ran duniya za ta ƙara karkata. Ba za a wayi gari gashi dai abin a arewa ba ne, amma da al'umma wasu yankunan ƙasar duk za su ne su zo su cika mana yankin. Arzikin namu ne, aikin a gurin yake, amma yadda ake sa ran za a samu aikin ba haka ba kuma.
To a yanzu dai a halin da ake yanzu abin da zai faru kenan. Dan na tabbatar in ka ce a nemo waɗanda suke petroleum engineers da wane ne specialist a oil and gas da sauransu, za ka sha mamaki cewar daga gaba ɗaya arewacin Najeriya wala Allah ba za mu kai kwata na abin da ake buƙata na wannan ma'aikata ba.
Ƙwararru. Ba su da yawa.
Idan mun yi wa kanmu alam na shara, mun fara mun ɗauki matakin da ya kamata, to wala Allah mu samu tsira. Amma in ba haka ba, a yanzu a maganar da ake, na tabbatar ba za mu samu isassun ma'aikatan da za su yi wannan harkar ta man nan ma da ake magana.
To ina ga batun lalaci da ke damun al'ummar abin nan, wasu za su ce to kar in koma wata magana da shugabanni suka yi kwanaki aka manta cewa aka ce a'a an ce al'ummar abin nan matasa malalata ne.
Aka yi ta yayata ta.
Amma in za mu dubi abin a zahiri, muna da sana'a kamar yadda kuka nuna na noman nan. Amma matashin arewa yanzu da wanda ya yi karatun da wanda bai yi karatun ba, kowa yana ganin, musamman wanda ya yi karatu, na fi ƙarfin in je gona. Wannan ba za ta iya zama ita ma matsala ba, wanda bai je gonan ba, ba ilimin, ga dama ta samu. Me za ka ce?
To hatsarin kenan. Saboda za mu koma kamar yadda wasu ɓangarori suka samu kansu kenan. Sai a fara kamar yadda Honorable ya magana kafa ƙungiyoyi, a fara ba yara makamai da sunan 'yan fafutuka da sauransu.
Ta leƙo ta koma. Sosai.
Sai ka ji ana wannan ƙungiya da wannan ƙungiya saboda kawai kamfanin mai ya zo ya ɗan ba su wani abu su shiru. In ba mu ɗau mataki ba, abin da zai faru kenan.
Malam Adamu, in dawo kanka. Wannan ka ji duk bayanan da aka yi, kusan za a ce duk mun fahimci cewa akwai babban ƙalubale ga matasa. In ma babu batun mai, ka fito daga yankin da a yanzu haka kusan za a iya cewa sama da shekara 10 da ta wuce yankin na cikin ƙalubale babba na matsalolin tsaro, rashin aikin yi, rashin ilimi ya yi katutu. Kana jagorantar wasu ƙungiyoyi daga yankunan jihar Yobe. A naka tunanin, wannan albishir da wasu da dama suke ganin albishir ne, ta ina za ku tunkare shi matasa?
To, salamu alaikum. Na ji daɗi da aka bani wannan dama wanda zan yi bayani akan matasa. Kamar yanzu arewa maso gabas da aka samu wannan kamfani na mai wanda za a yi. To kaga wannan mutanen wannan yanki abin farin ciki ne a gare su kuma da ci gaba namu na arewa gaba ɗaya.
Mm.
Yanzu za ka ga in an yi wannan abu, kaga matasan mu a cikin 100% 70% za su samu aikin yi a wannan waje.
Mm.
Duk ma dai da arewa maso gabas yawanci ma dai muna facing challenges daban-daban da sauransu.
Mm.
Su kaga wannan abubuwan nan da aka yi, kaga wannan abin ci gaba ne mu a arewa, saboda mutumin kudu suna ce mana su suna da man fetur. To kaga kuma wannan mu an kawo mana shi nan jihar Bauchi.
Mm. Mm.
Jihar Bauchi sun ce su ne da man fetur, kamar maganar da Dakta ya yi. Mutanen Gombe sun ce nasu ne.
Mm.
To kaga in aka ce maganan arewa, ba maganan Bauchi, ba maganan Gombe, ba maganan Maiduguri, ba maganan Yobe.
Mm.
Duk abu ɗaya ne. Matasan mu dole za su samu abin yi a wannan kamfani da aka yi.
Ka yi maganan za a samu aiki kusan kashi 70, amma da dama kamar in na fahimci bayanan da dokta ya yi da bayanan da honorable ya yi, Duniya ta karkata a ga ilimi. Ana maganan nan da shekaru 20, musamman makamashi na iskar gas. Gas ma sai ya fi fetur tasiri.
Gaskiya ne.
Akwai abubuwa da dama da ake ƙoƙari, saboda akwai yarjejeniya da duniya ta yi a ƙasar Faransa a kan abin nan harkan muhalli. Ana ta ƙoƙari a gyara yadda abubuwa ke tafiya, gurɓacewar muhalli ya ƙara raguwa. Duk dai in ka je ka dawo maganar ilimi ne. Ta yaya kashi 70 ɗin nan da za su samu aiki, ganin cewa muna da matasa da dama da ba su da ilimi, kuma ana maganar man nan in har gwamnati ta zuba kuɗi yadda ya kamata, cikin shekaru 5 ya yi nunan da za a iya fara fita da mai. In ba a sa kuɗi ba ana kallon shekara 5 zuwa 10. Ta ina kake ganin har kashi 70 za su samu wannan aiki?
Eh, kashi 70 za su iya samun aiki a wannan waje. Saboda kaga ai a yankinmu ne aka tona wannan abu. A yankinmu ne aka tona na arewa kenan. To dole matasa yanzu kuma matasanmu ba sa zaman banza. Matasanmu yawanci za ka ga mutum ko tela ne shi, za ka ga mutum yana ɗinki, amma za ka ga ya je makaranta. To kamar kwanaki maganar da muka yi akan cewa matasa ba su da aikin yi. Kusan gaskiya a Najeriya ne gaba ɗaya. Especially ba mu arewa. To amma kaga in aka kawo mana wannan abu yankinmu, to dole matasanmu na wannan yankin dole za su amfana da wannan wajen. Banda matasa ma har ma manya. Dole za a yi ma'aikata. Ma'aikata kuma a wannan wajen dole su za a ɗauka aiki a wannan wajen.
Bari in baka wani misali guda ɗaya. Mu dubi jami'o'inmu na yankin Arewa ko kuma wasu ayyuka da ake abin nan ake samarwa. A jami'o'i wasu ɓangarori na ƙasar nan, saboda tsabar yadda muka yi sakaci da ilimi, za su cika kwatansu, su cika gurabensu, su zo su cika namu na Arewa. Kwanakin baya ƙungiyar dattijan Arewa, musamman ɓangaren matasa, sai da ta yi wani yunƙuri na cewa dole fa a sake tafiya. Ana maganar misali bankuna, ko wasu yankuna na lungunan ƙasar nan an ce dole ne a samu bankuna. Amma ga shi dama ce ta samun aiki, amma 'yan wasu yankuna ake kawowa su zo su cika guraben nan na Arewa. To kaga tabbaci ne na cewa wai kasancewar an samu mai a Arewa ba shi ne ke ba da tabbacin cewa 'yan yankin za su samu aiki ba. Kuma in za su samu aikin, wasu irin ayyuka za a yi? A leburori za a ƙare ko kuma ainihin wanda ya kamata a ce ana jan akalar tafiyar da su?
Eh to yanzu kamar a wannan sassa wanda aka ce an toni abun menene gangan man fetur. So leburori za su iya samun aiki. Matasan mu kuma akwai waɗanda suka yi digiri, akwai wanda suka yi digiri a wannan fannin. Fannin ne, amma mu arewa maso gabas ba mu da wannan abu. Ba mu da wannan menene wannan ɗin mai ɗin da aka yi mana a wannan waje. To kaga dole matasan mu a cikin kashi 100 na ce maka kashi 70 dole za su samu aiki a wannan wajen. Hatta da daga direba, masu aiki, masu gadi, dole da za su samu aiki a waɗannan wajeje. Ko ba haka ba? Saboda mu arewa maso gabas gwamnati bata mana providing ɗin kamfanoni wanda mu matasa za mu na dogaro da kanmu ba. Abin da yake faruwa kenan a arewa yanzu, kamar kwanaki shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce matasa suna zaman banza. Matasa ba sa zaman banza. Saboda dalili shine yau matashi meye ne aka masa wanda zai je ya riƙe kanshi? Yanzu kamar majalisar dattawa jiya ta kafa doka, tana so ta kafa doka cewa za ta ba wa kowane mai zaman banza, za a bashi albashi a ƙarshen wata, zai na karɓar albashi a kowane wata. To kaga idan ka duba za ka ga a cikin waɗannan matasan namu nan, to dole 70% ko 50% dole za su suna daga cikin wannan albashi wanda za a ba su.
Amma an yi wasu batutuwa masu mahimmancin gaske. Amfanin al'umma, akwai wani misali da nakan bayar a wurare da dama, ina yawan ba da wannan misali saboda kai tsaye ni na yi wani shiri da ya shafi matasa. A nan Abuja na ɗibi matasa, na ce bari in duba masu yankan farce, na duba da shoe shiner da makamantansu. Akwai wanda na kira shi nake ce mishi, nawa kake samu a rana? Kullum ina ba da wannan misali. Ya ce min in ya yi ciniki ya samu ₦500, wataran 600, amma dai sai yana matuƙar wuya ya samu ₦700. Na ce mishi, abincin nawa kake ci? Ya ce kakan ci garau garau 150, 200. Zai ci da safe, zai ci da rana, zai ci da daddare. In ya yi kasuwa mu ɗauka ya samu 600, 700, kaga 600 ta mutu a cikin shi.
Ta mutu.
Me ya yi wa kanshi? Akwai tunanin shekara guda ina nake a ciki? Babu. Na ce mishi, ka taɓa tunani kai ɗan ina ne? Ya ce min daga yankin arewa maso yamma ya fito, jihar Zamfara ma dai kai tsaye. Na ce mishi, ka taɓa tunanin a garinku na tabbata ba za ka yi hayar gona ba saboda akwai na iyaye da kakanni. Mafi ƙaranci a ce yanki iya ƙarfinka. Duk inda ka noma buhu ɗaya wannan shekarar, in aka ɗebi shekara 5 zuwa 10, Ka fi ƙarfin wata miliyan 5. Sai ce ai bai ma taɓa tunani haka ba. Shi tunanin shi ya zo bariki, kowa na bariki, ya bar gida yana Abuja yana sana'a yi. To maganar da muke yi a nan ba wai samun aiki na je ka na yi ka ba. Productive a turanci, aiki da zai canza rayuwar al'umma a zahiri. Yanzu zamani ci gaba ta wuce kana shushana ka ce ina da abin yi. In kana shushana a ce to kana shushana ne na shago, ƙera takalma kake yi. Ba wai har yanzu ana irin a zamanin a baka naira 30 ko 20 ka shafa mai a wuce ba. Ka gane magana abin da to arewa da muke tunani yanzu, a samu arewar da za a yi alfahari da ita, arewar da za a yi tunƙaho da ita. Matashi zai bugi ƙirji ce ina da ilimi, abun alfahari ne namu da mu ake tafi da akalan. Matasan da kuke jagoranta a arewa maso gabas sun yi wannan shirin?
Eh, alhamdulillah, yanzu dai kaman maganar da kai, kaga yanzu idan aka ce an kawo wannan abun arewa, to shugabanninmu na arewa su ne ya kamata su zo su gina arewa. Shugabanninmu na arewa, saboda yawanci matasa ma muna samun matasa wanda ba su da abubuwan yi da yawa. Mutane da yawa sun yi ra'ayi akan menene wannan abun na Buhari ɗin nan.
N-Power?
Yawa, N-Power. Da yawa matasa kuma wanda suka yi aure da N-Power, da yawansu a cikin matasa. To ni maganar da muke a koyaushe mu ƙalubale cewa mu matasa ana barin mu a baya. Mu matasa, saboda akwai abubuwa wanda ya kamata a ce matasa shi ya kamata ana sawa akan gaba.
Ba matsala, bari in abin da masu kallo kuna ganin yadda tattaunawar namu take kasancewa. Na ga honorable ma yana tsuma tun kan a dawo kan shi. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu. To jama'a masu kallo, barkamu da dawowa. Shirin Gyara Kayanka ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali, shiri kamar yadda muka ce musamman na al'ummar arewacin Najeriya, shiri da ke duban matsaloli da mafita kai tsaye. Honorable, za mu sake dawowa kanka. Akwai maganganu da kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci a shugaban matasa ya yi daga yankin arewa na cewan gwamnati za ta yi kaza, gwamnati za ta yi kaza. Amma mun jima muna jin wannan abu, ba ta sake zani ba. A duk duniya mun san a duk sanda ka ɗauki wata salo na magance matsala aka yi shekara ɗaya, shekara biyu ba ta yi ba, tabbas ka san akwai matsala, dole a nemi wata mafita. Ina kake kallon ya kamata a gyara? Amma fara gyara tunanin matasa su daina tunanin cewa wannan dama ta samu a arewacin Najeriya, dama ce da za mu samu aikin yi, maimakon a kalle ta daga ɓangaren da ya kamata ta ya zan amfana da wannan dama in gina kaina.
Wato alhamdulillah, wato na ji daɗin wannan shiri da kuka yi, domin in ka ɗauki shi maudu'i ɗin gaba ɗaya, shi kansa yana nuna ma samun man da aka yi ma matsalar ne.
Ƙwarai da gaske.
Domin magana kake samun mai a arewa maso gabas ta Najeriya, me amfaninsa ko rashin amfaninsa. Kullum magana da ake shi ne in muka je gurin taro ana yin national anthem sai a yi national pledge. Kowa alƙawarin da yake cewa ya yadda zai tabbatar da cewa Najeriya guda ɗaya ce. In ka tafi za ka tara duk constitution ɗin Najeriya bayan da ake cewa in ka zo magana ake ta Najeriya, Najeriya, Najeriya. Amma yanzu samun mai da yake da su kudu suke da shi sama da shekara 50 ya sa kullum sai suke kallon Najeriya ba ɗaya ba ce. Yau kuma mu ma gashi an samu gabas maso yamma, arewa maso gabas, ya daɗa tabbatar ma da cewa matsalar da ake tsoron ta rabuwar kai, Najeriya ba ɗaya ba ce. Wanda yake gabas, arewa maso gabas, ya fara tunanin cewa shi ma fa ya samu, kuma ya fara tunanin wannan abun nasa ne. To ran da ka samu ga arewa maso gabas yamma su ma haka za a yi. Tun daga nan maimakon a ce ka ɗinke ƙasa ɗaya kake magana. Idan ka tafi gun ɗan Ingila yanzu kullum ga dakta ya fi musa in ya zo ka ce kai daga ina kake, sai ce I'm a Briton. In ka samu ɗan America, duk da ta fi mu yawa, ta ninninka mun kai magana da shi, sai ce I'm from the States. Ba zai ce ma daga Texas yake ko California ko Washington ko ma ina ne ba.
Sosai.
Amma mu yanzu kullum magana muke daga ku kaza muke, saboda tunanin gurin in an kalle shi yana da kaza. To kaga kansa samun man ma a arewa maso gabas ya fara daɗa kawo rabuwar kan Najeriya tun yanzu, saboda sun fara tunanin nasu ne. Na biyu, ina so zan gaya ma ɗan uwana, abokina, na san ƙanina ne ko ba komai, na ba shi ko shekara 5 ko 6. Kamar yadda ya fara, na fara gwagwarmaya ta a rayuwa daga irin yadda ya fara, kuma har Allah kai na kai abin da na yi. A Gyara ne zan mar don kar a tafi da kuskure. Ba wani abu da za ka iya samu a cikin samar da mai da zai baka kaso 70% ya ba matasan arewa maso gabas aiki. Iya abin da zai iya ba matasan arewa ko Najeriya aikin kaso 70% shine aikin noma nan dai da muke gudu wanda Dakta ya faɗi. In ka ɗauka gaba ɗaya ka je ka duba yanzu da duk wannan da ake da shi da duk tiriliyoyin nerorin da ake samu a mai, shi yake ba da kaso 90% na rabinin Najeriya. Wannan ba wanda ya san ci ƙarya ne. Amma in ka tafi a GDP namu, har yau abin da yake kawowa shine kaso 10%. Wannan an yi bincike an tabbatar kaso 80% na kuɗin da ake samu daga mai a Najeriya baya amfanar, yana amfanar da kawai kaso 1 ne bisa ɗari na 'yan Najeriya. Kaso 1% su ne suke amfana daga kaso 80% na kuɗin mai. Ta yi kaso 20 da ake samu shine ake sa a capital project wanda za a zo a yi ma titi, a yi asibiti, a yi mai. Amma sauran 80 ɗin bisa ɗari duk suna tafiya ne an ba wani albashi, albashin da ba zai riƙe shi ba, aikin da shi kansa a abin da Bature yake cewa "I'm underemployed". Kana da aikin yi amma aikin kai da kanka ka san baya riƙe ka, ko kuma a shi ne ake raba 'yan siyasa, a shi ne ma'aikatan gwamnati suke sace-sacen su, a shi ne ake ba da cin hanci, a shi ne ake rashawa, duk kuɗin man. Da haka na so in gaya ma ko in gaya duniya, maganar ilimi ko muna so ko ba ma so, in an maganar ilimin addini muna da shi, ban ce babu ba. Amma in magana ake ta ilimin zamani, ko mu yarda ko kar mu yarda, maganar ilimi ba ana maganar matasa nawa ne suka je jami'a ba. Kana farawa daga na ƙasa da kake da su. Ai sai an yi ƙasan ake zuwa jami'a, ba kawai tsintar mutum kansa yake je jami'a ba. Mu muka fi kowa yawan yaran da ba sa zuwa makaranta. Wannan ko ka yarda ko ka yarda, da ni da kai duka daga arewa muke, ba za mu ɓaci kanmu ba. Wannan abu ne na gaskiya. To in mu muka fi su yawa, muka fi wannan yawan, da ni da kai da shi da muka je jami'a, in muka gama, waɗannan da za su zo bayan mu su kuma ba su je makarantar ba, ta yaya za su je jami'a? So wannan maganar wai karatu muna da wanda suka yi karatu, duk mu daina yaudarar kanmu. Dakta abin da ya gaya ma, duk da cewa gwamnati ta yi wani abu da ake cewa local content, shi kansa local content ɗin da na gaba kullum ake ganin zurfin ruwa. Ka je kudun ka gani, har yau kamfanonin nan dai na mutanen yammacin duniya ne, su ne suka zo suka yi wannan kamfanonin, su ne suke gudanarwa, saboda an takura musu an ce musu local content, sa iya baka director admin, sa iya baka director corporate services, ka zo ka riƙa musu magana da gwamnati da sauransu. Amma sauran abubuwan kullum sai a ce masu yanka expatriate. Bayan shekara 50 da sabon mai, bayan sama da shekara 50 da yin jami'ar Ahmadu Bello University, da yin jami'ar Najeriya ta Nsukka, da yin jami'a ta Ibadan, har yau muna da yawan mutane miliyan 200, har yau ba mu iya kawo mutanen da za su iya karatu ya zama sun cike kwata ɗin wannan expatriate ɗin ba. Tambayar da ya dace mu fara yau kanmu kenan, kai ma kuma kai kanku tun kafin man ya je North East. Kada mu tafi da mafarkin cewa wai za a samu mai, wannan mutanen za su ba mu aiki. Kamar yadda Dakta ya gaya ma, yau shekara nawa ma aka samu? In ka tafi, ina jin Maiduguri suna da geology department, amma in ka je duk sai ka tarar suwa suwaye aka fitar, me da me suka yi. Kamar magana ce ta solid minerals, kada mu yaudari kanmu. Lokacin da ake zancen Ajaokuta, lokacin Shagari, an tura mutane sun je Rasha sun yi karatu, sun dawo da professors da komai da doctor degree, amma da aka zo kamfanin da yake aikin sai ga shi rasa ma inda za su yi aiki. To yanzu ba ma karatu. So da haka maganar samar da aiki kaso 70%, ina tabbatar ma da wannan ko kaso 3% wannan abin ba zai iya ba da aikin yi ba. Kuma ka je ka rubuta, ga munan duk muna rubuce. Dan da Allah ya sa ta tabbata, da ni da kai mun haɗu sai mu duba nawa ne yawan matasan da suke yamma maso gabas ɗin Najeriya, nawa kuma wannan abin ya iya bayarwa. Kamar yadda ya gaya ma, kullum duniya ta wuce daga tunanin wai za a samu direba za a mai. Kullum greener environment ake magana, kamar da Dakta ya gaya ma. Shi kansa man ma yanzu ka tafi wasu ƙasashen sun fara samar da motocin da ba a amfani da mai. Kuma in ka tafi kamar gas ɗin ma da ake magana, yanzu ga mu da gas, banda duk duniya ba inda aka fi wulaƙanta gas, iskar gas kamar Najeriya. Ka je ka tarar su can ɗin ma da manya daɗe an bar shi kawai yana zuba ne, ba wanda ya damu da shi. To wanda ake da shi ma ba gyara ba bare na nan. Kuma ƙalubale na biyu na gaya ma, kullum a duniya mai da yake cikin ruwa ya fi sauƙin sha'ani akan man da yake tudu.
Kamar mai gabatarwa ce an ce shekara 5, shekara 5 wani ya faɗi ne kawai don sa ransa. Yau ko ce aka yi maka shimfiɗa bututu daga Najeriya ka tura shi ya shiga Bahar Maliya ya tafi inda za ka sayar, shekara nawa zai ma? Ko kuwa man za ka riƙa ɗaukansa a tanka ne in an yi kana tuƙa shi ya bi ta Libya, wanda duk hanyoyin faɗa ake daga Borno ɗin ko daga Bauchi, in kai Borno, Yobe, har ka je Borno, har ka je Libi, har ka je Mali, har ka tsallaka, duka faɗa ake. Ta yana za ka fidda man? Duka wannan abubuwan ya dace mu kalle su a matsayin al'umma, mu ga kuma cewa da ƙalubalen da yake tattare da shi. Da mai gabatarwa ya wata tambaya wadda take mai muhimmanci ce. Abubuwa da gwamnati take zuwa da su, ana zuwa da programs da yawa, yin su ake don siyasa kawai, ba tunanin su ya za su ɗore ba. Kullum za ka yi abu don ya ɗore, kana fara yin abin da ake cewa planning. Ka tsara ya zan yi shi, yau ina nake, gobe ina zan je, jibi na samu matsala kaza ya zan yi. Yanzu ka ce wani ya aure da N-Power, ka ce sanatoci iyayen gidana sun ce za a fara baya matasa marasa aikin yi allowance. Ka tambayi kanka, kada a riƙa yaudarar mu. Wannan ƙasa ce da ake ta gwama numfashi akan masu aikin ma a biya su ƙarancin albashi na ₦30,000 ya gagara. Wannan ƙasa ce da mutane sun yi aikin sun gama ma, a doka an ce za a riƙa biyan su fansho, fanshon nasu ba sa samu. Har wani ya zo ya gaya ma mara aikin yi kuma za a ba shi aiki, bayan marasa aikin yi su ne suke da kaso akalla 70% a nan al'ummar ƙasar.
Al'ummar
Ta yaya za ka iya biyan su? Mu riƙa gaya kanmu gaskiya. Dakta ya faɗi wani abu, ita wato gaskiya ɗaci gare ta, amma duk ɗacinta in ma ka ƙi shanta, a ƙarshe sai ka sha, domin in baka sha ba ƙaryar za ta kashe ka. Wannan noman, wannan ma'adanan ƙasa da dai muka ƙi, dole su ne kawai za su riƙe mu a matsayin ƙasa, domin duk duniya ba wata ƙasa da a gwamnatance ta taɓa ba wa duk 'yan ƙasa aikin yi. Abinda gwamnati take iya yi a duk duniya a yawon da ne shine ana cewa gwamnati tana creating enabling environment.
Dama.
Dama take bayarwa, ta ba 'yan kasuwa, ta ba kamfanoni da sauransu. Kuma ina so in daɗa gyara tunaninka a matsayinka na shugaban matasa da masu kallon mu, domin ɗan uwana ne kai, ka gabatar ka aje a faɗa a kalle mu a yi mana dariya. Duk duniya bayan da gwamnati kawai take zuwa ta ce ta yi kamfani dan kawai jama'a su yi aiki. Wannan enabling environment din ya dace gwamnati ta samar. A yanzu gabas ka ce arewa maso gabas babu. Idan yake arewa maso yamma, ni ma nan tambaye ka, gaya min kamfani uku na gwamnati wanda jama'a suke aiki, ban san shi ba. A duk girman Kano, ta fi ko ina yawa a arewacin Najeriya. Ga dakta daga Kano yake, ban san wani kamfani ɗaya da zan ce wannan na gwamnatin tarayya ba ne ta gina shi ana aiki ne. Abin da ya dace gwamnati ta yi, gyare-gyare za ta yi. Na ɗaya dai, wannan harkar tsaron dole sai an gyara shi, domin noman da muke magana ba a cikin ɗaki ake yin sa ba. Lalacewar ta kai a ɗakin ka ma ana iya sace ka, a ɗakin ka ana iya zuwa a ɓangare ka a kashe ka. To dole in za ka gona sai an baka tsaro. A harkar noman nan sai gwamnati ta sa hannu an kawo iri wanda yake duniya ta yarda da shi da ci gaba, domin irin da muke amfani da shi ya wuce yanayin zamanin a ce noma irin namu na kaka da kakanni shi za sai an yi mechanized Dole sai an samar da makamashi.
A shuka na cin tuwo.
Me makamashin nan? Wuta ɗin da kake gani. Duk wanda zai factory, yanzu ni daga Kano nake, in ka ɗau 70% na duk factories da suke Kano wanda suke ba na 'yan Kano ba, na baƙi da suka zo suka yi da Lebanese da India da Turawa tun kafin a haife mu, da wanda aka yi lokacin muna yara, duk ka sani, a Sharaɗa ne da Challawa da Panshekara da Bompai, duk sun rufe. Suna ina? Suna Ogun.
Ba wuta.
Me yasa suka koma Ogun? Saboda Kano ba wuta. Ogun an ba su alternative, shine akwai wannan gas ɗin. So gwamnatin tana so a samar da aikin, sai ta samar da wannan makamashin yadda kamfanoni za su yi. Mu a arewa, alhamdulillah, in ka samar da makamashi, ka samar da tsaro, ka samar da tituna na mota da na dogo ɗin nan da ake magana, za a ɗauko raw material daga bakin ruwa, abinda za a sana'anta. Mu muna da yawan da in an yi za a siya. Duk mai sarrafa abu kuwa tunaninsa shine kasuwa. To muna da kasuwa. In an samar da wannan, aka samar da wannan ilimin, mu daina yaudarar kanmu cewa wai in an ce mana ba mu da ilimi mu ce a'a. Mai gabatarwa ya gaya ma wannan gaskiya ne. Ka tafi JAMB ka je ka gani nawa ne mutanenka da suke shiga suke karatu a jami'a, ka ɗauke shi ka kwatanta da yawan al'ummarka. In kuma ka ɗau karatun, ka ɗau wani irin karatu suke, Ni education ne, amma yanzu duniya ta wuce wannan karatu na education, ta wuce public admin, an wuce maganar mass comm, accounting ma da kake gani an daina yanzu. In dai ka yi karatu ka san kwamfuta, za ka ɗauka guda ɗaya sai ce ma aikin da accountant 20 zai ma, kawai software ya ka siya. To karatu da duniya take buƙata a jami'o'in mu sai an yi, kuma sai an ƙyale jama'an mu sun je sun yi karatu. Ina ga wannan shine mafita, kuma gwamnati ya zama da gaske take.
Masha Allah, honorable ya yi batu da dama, dokta, ka abin nan a kan wannan lamari. Mu ƙara duba kaɗan a gurguje kan abin da ya shafi wannan shi dai matsala ta matasa. A duk sanda aka ce kai likita ne, ka ƙware, ka san kuma duk yadda abin da ya shafi ya ƙwaƙwalwar ɗan adam take. Duk sanda aka ce ana da batu na canja tunanin al'umma, aiki ne ja. Ta ina ake ganin za a tunkari canja tunanin musamman matasa masu taso, wanda ake ganin a arewa wannan dama ta zo? Tun da aka yi wannan sanarwa a makon da ya gabata, har yanzu mutane murna ake. Duk dabar da ka zauna za ka ji ana murna, alhamdulillah mun warke. Ta ya za a canja wannan tunani ya zai zamanto a kalli duniyar a zahiri yadda take da ci gabanta na yau?
To gaskiya sai mun faɗa wa kanmu gaskiya. Waɗanda a cikin al'ummarmu suka fahimci wannan matsalar ba shiru za su yi ba. Dole sai sun fito sun faɗi gaskiya. Wala Allah ba al'umma ba za ta so ta ji wannan gaskiyar ba. To amma wannan kada ya hana a fito a faɗe ta. Waɗanda suke a cikin hukumomi, waɗanda suke da bakin da za su yi magana a ji, ya kamata su fara magana tun yanzu, tun kafin lokaci ya ƙure. Da buƙatar mu yi faɗa kanmu gaskiya. In ba haka ba kuma za mu shiga wani hali.
Faɗan gaskiyan nan akan wa ya rataya? A faɗan gaskiya daban, waɗanda za su faɗi gaskiyar ta yi tasiri daban. Eh, a arewa akwai bambancin al'ada da kowane ɓangare na ƙasa, na ɓangarori na ƙasar nan. A arewa muna da wani tsari na shugabannin al'umma wanda su ma ƙarfinsu ba kamar da ba ne. A da in mai unguwa ya yi magana kamar doka ce, babu wanda ya isa ya tsallaka. Yanzu tsarin ya canza, basarake ma zai faɗa sai dai a kalla a kau da kai. Wane tsari za a yi da za a faɗa ɗin ta yi tasiri?
To tsari yanzu ni da kai muna da abokai wanda suke a cikin siyasa misali.
Eh, suke kan madafun iko.
Na haɗu da kansilan unguwarmu. Kai ga matsala. Na haɗu da wanda yake ɗan majalisa na jiha ko ɗan majalisa na ƙasa na yankin.
Tarayya.
Tunda su ke da harkar al'umma kuma za su yi magana a ji. Sai in jawo hankalin shi. Muna murna mun samu wannan. To amma fa ga halin da muke ciki. Yadda in shi bai sani ba ko kuma hankalin shi bai kai wurin ba, a jawo hankalin shi. A cikin ɗaiɗaikunmu wanda duk suka fahimci wannan da buƙatar su zo su haɗa kansu. Su samu duk wanda suke ganin yana da bakin da zai magana a ji, a tinkare shi. Ya kamata fa a ɗau mataki. Mu gudu tare,
mu tsira tare. Da zan koma kan matasa, amma ka yi wata magana wanda take buƙatar gyara da zan sake komawa kan honorable. Magana da za ɗan majalisa zai yi ta yi tasiri, saboda kullum ina cewa duk Najeriya ba gidan da ɗan ƙasa ke da wakilci kamar majalisa, wanda ka ƙara tabbatar da wannan in sun yi magana zai yi tasiri. Amma honorable, akwai matsala guda. Daga lokacin da aka sanar da wannan abu, na yi hira da wasu 'yan majalisa akan wannan batu. Maganar da ya yi shine na cewa su za su yi magana ta yi tasiri, amma kamar wanda na tattauna da su, akwai ɗan majalisar da na yi magana da shi yake ce min, ai yanzu mu ƙoƙarin da za mu yi shine PIB bill, dokar da ta ke kula da duk wata harka da ya shafi harkar mai, mu za mu tsayin daka ne a yi gyaranta, a tabbatar kason da ake bawa masu mai, mu ma yanzu to muna da man, mu ma a yi da mu. Kaga inda tunanin shi ke tafiya. Wanda zai yi magana a yi gyaran kenan, amma kaga inda tunanin shi yake. Me za ka ce, honorable? Saboda kaga akwai matsala ga wanda zai yi gyaran bai ma san ina aka dosa ba.
To duka ni alhamdulillah ina ga ba duka aka taru ko aka zama ɗaya ba. Kuma ita kullum a cikin al'umma da kake gani baka cewa wai duka kowa mai kyau ne. Dole sai ka tsinci mara kyau.
Wato magana da dakta ya yi ita ce abin duba. Kullum akwai abin da ake cewa a Turanci sai a ce ma stakeholders consensus. Kullum yes, ɗan siyasa, ɗan majalisa ana sauraron sa, amma ko shi maganarsa in yayi ta ko da ta zama doka, akwai inda take kaiwa kafin ta zama doka. Yanzu magana muke na matsayin mu na al'umma, ɗan majalisa ba shi kansa ba, ko wanda suka zaɓe shi ya zo ya zama, kuma shi da kansa ya san cewa shekara 4 ce kawai lokacinsa. Ko dai ya yi tafiya da irin tunanin al'umma, ko kuma in ya koma shekara 4 ya rasa. Wannan al'ummar da ake cewa stakeholder, a matsayin mu na musulmi ko Ƙur'ani, ba kowa ne stakeholder ba. Inda duk kaji Allah ya magana da malau, kaji Allah ya mace malau a cikin Ƙur'ani, stakeholder ake nufi. In ya faɗi malau sai ce jama'a gari kuma jama'a alƙarya suna bin mai malau suka yi. So haka a cikin al'umma ko a addini Allah ya faɗi akwai malau. Shi ɗan majalisa ɗaya ne daga cikin stakeholders. In ya koma garin su, kamar da kace da mai unguwan nan da dagaci, akwai tsohon ma'aikacin gwamnati da ya ritaya, akwai malamin jami'a, akwai ɗan gwagwarmayar matasa. Duka abubuwa ne da ya dace dakta da ya ce mu gaya kanmu gaskiya, mu koma mu rufe kanmu a ɗaki. Shi ma ɗan majalisar ai ɗan adam ne, ba lallai tunaninsa ya kai irin tunanin dakta ko na ko naka ba. To inda tunaninsa ya gaza, in mun rufe kanmu a ɗaki mun gaya kanmu gaskiya, shi ma sai a gaya ma. Daga ran da aka gaya ma, in ya taho kaga an canza tunaninsa. In ya yi irin abin da jama'a suke so a shekara 4, alhamdulillah, gyara ya samu. Idan bai ba, Shekara 4 ce tana zuwa sai ce to akan kaza mun samu kaza, mun ce tunaninmu kaza ne a matsayin mu na al'umma, baka tafi da tunaninmu ba, da haka za mu tura wa wanda ke da tunani irin namu.
Sai waje da shi. Masha Allah. Masu kallo, kuna ganin yadda tattaunawar namu take kasancewa. Ga duka alamun lokaci ya fara hararen mu. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, in muka dawo za mu taɓo abin da ya samu ne, sannan a naɗe zauren wannan, a naɗe tabarman wannan zaure. A dakace mu. To jama'a masu kallo, barkanmu da dawowa. Kamar yadda aka ce laifin daɗi ƙarewa, ga dukkan alamu lokaci ya fara hararen mu, za mu tattauna abin da ya samu ne yanzu kuma sai mu naɗe tabarman zauren. A gurguje za mu dubi batu na ƙarshe da na so mu ɗan duba. A ci gaba ya zo, an jima ana fama da hanyar Kaduna wanda ta lalace ba ta biyuwa, ana cikin wannan ga matsaloli na tsaro ya zo ya ƙara munin lamarin. To an samu ana aikin wannan hanya, duk da dai ita kanta a ɓangaren majalisa a cikin 'yan kwanaki 2 da suka wuce sun nuna gazawan yadda aikin ke tafiya, aikin baya sauri, anya kamfanin da ke aiki za su iya abin da aka dace akan lokacin da aka tsara. Amma baya ga haka akwai hatsarori da dama da ke tattare da wannan aiki da matsalolin da ke kan wannan hanya. Dokta, a hanyar ka ne kusan kullum za a ce hanyar Kaduna, ko a ce hanyar Kaduna Abuja zuwa Kano. Wasu irin matsaloli kake gani ya kamata a fara mai da hankali kansu kafin ma a kai ga kan wannan hanya zuwa kuma ma har an gama ta?
To, kamar yadda muka yi murna samun mai, haka kuma yadda muke murna yanzu za a buɗe hanya, za ta yi faɗi, za ta yi kyau. To akwai matsala fa bayan an kai ga wannan gaci. Saboda hanya za ta yi kyau, za ta yi faɗi, ina tabbatar maka direbobi za su taka mota iyakar takawa su.
Ganganci zai ƙaru.
Ganganci zai ƙaru. 'Yan ƙauyukanmu da suke bakin hanya, mutane za su zo tsallaka titi, zai hango mota daga nesa, zai tunanin cewar har zai tsallaka kafin mota ta zo. Za a samu ƙaruwar hatsari matuƙa. Kar mu jira a kai ga wannan lokaci. Ya kamata yanzu da ake aikin nan mu fara yi wa kanmu faɗa. Mutanen ƙauyukan nan, ko da irin majigin da ake yi a da, a fara nuna musu wannan ci gaba da aka samu na buɗe hanya yana tattare da wani nashi hatsari.
Yana da
Wala Allah yawan hatsari zai ƙaru saboda waɗannan dalilai, saboda waɗannan dalilai. A fara ɗaukar matakan rigakafi kafin ya faru. Hukumomi irin na kare hatsarurrukan hanya da sauransu, ya kamata tashoshi da sauransu a fara yi wa direbobi magana, a fara jawo hankalinsu. In an gama hanyar nan, Wala Allah ga abin da zai iya biyo baya. A fara jan hankalin mutane, saboda idan har aka gama, to wala Allah abin da za mu fara gani kuma kenan.
Masha Allah. Malam Adamu, in dawo kanka, saboda a duk sanda aka yi maganan ƙalubale yana tattare ne kullum tare da matasa. An waye gari ana zamanin da yanzu direba ne, musamman ana zamanin shaye-shaye, codeine ɗin nan, direba zai ma nak da codeine ko ƙwaya ya hau hanya. Ta yaya, wace gudunmawa ku za ku bayar?
To, salamu alaikum. Zan sake dawowa kan honorable akan Da yayi, Honorable Baballe, akan batu da yayi akan maganar matasa.
Baballe.
Yanzu a zamanin mun nan ne yanzu wani matashi ne zai je ma gona? Ba matashin mu wanda zai je gona.
A ai mun wuce wannan wurin yanzu, batun yadda za a yi hanyar Kaduna ta yi kyau. A tana ɗaya daga ciki, ba ita kaɗai ba ce, hanyoyi da dama a Najeriya ana ayyukansu. Amma ɗaya daga cikin wanda tafi ɗaga wa mutane hankali yanzu, kamar yadda dokta ya faɗa, hanyar Kaduna, kar a bari sai an kai ga gama aikin a fara wayar wa mutane kai. Hanya ta yi kyau, ganganci zai yi yawa, kuma dukkanmu mun san cewa shaye-shaye ta yi yawa, kuma mafi yawan direbobin nan matasa ne. Inda za ku kalli matsalar a matsayinku na matasa a rage wannan abu, shi za mu kalla.
Eh to, yanzu kamar maganar da aka yi akan maganar hanyar Kaduna, Abuja, Kano. Kaga hanya ya ɓaci sosai. So in an gama wannan hanya, kamar maganar da dokta ya yi, za a samu yawan accident da sauransu. A direbobi yawanci ba sa zuwa sai su rijista a tasha. Yawanci direbobi za ka tsaye da mota, zai ce ma Kano, sai ya ma juyi a Zaria ko kuma ya kai ka Kaduna. To wannan abun ana yin shi ne duk dan talaka. Yanzu ka haka ma Abuja Kaduna an yi train ne saboda wai talaka. In ka tashi daga nan Abuja, zai tsaya a Jere, zai tsaya a wannan garin a Sirri su ina.
Jirgin ƙasa.
Wajen nan an yi shi ne a jeji don talaka. To in jirgi ya tsaya a wannan wajen ma babu fasinjan da zai hau zuwa Kaduna.
Saboda ta cika.
Saboda ta cika. Dalili shine gwamnati koyaushe tana maganar cewa tana tallafawa menene, tana taimakawa talakawa. Wannan jirgin ƙasa da aka kawo ba don talaka aka kawo ba. Dalili shine jirgin ƙasa nan ₦1,500 ne daga nan zuwa Kaduna. A tasha daga nan zuwa Kaduna ₦800 ne. Daga nan kafin ka je kan station sai ka kashe kuɗi ya kai ₦500. Ka hau ka je Kaduna ₦2,000. Ka biya kuɗin tiket. Daga nan again tiket ɗin ma kuma a yanzu haka in baka da wani abu ba za ka samu tiket ba. Ka kuma wannan ba a yi fakin dan talaka ba ne.
To kaga hanyar dai zai koma.
Hanyar da dole zai koma. To kuma ita wannan hanyar da za a koma, dole ne gwamnatin tarayya ta saka doka. Duk wani direba wanda zai yi lodi ya je ya rijista a tasha. In aka je aka yi rijista a tasha, kuma gwamnati kamar sauran ƙasashen duniya da suka ci gaba da akwai speed limit wanda ake magana.
Tsarin ƙayyade gudu.
Tsarin ƙayyade iya gudun da za ka yi. Yanzu irin su Saudi Arabia, idan ka je ka yawanci an ce 80 ne. Direba zai wuce 80 ba. Iya wannan speed limit ɗin nan. Amma mu nan Najeriya in ba a mana speed limit ba a wannan hanya wanda kamar yadda dokta ya faɗa cewa dole za a kashe rayuka da yawa. Kuma dole ne gwamnati ta ɗauki mataki akan ɗaukan mutane da ake akan hanya. Direbobi ana ba su suna shan ƙwaya, suna zuwa suna kashe mutane. Yanzu jiya an yi accident. Mutane sun taso daga birnin Kebbi za su tafi Adamawa, sun yi karo mota da mota tsakanin Ningi da Sumaila.
Mutum ashirin da shida sun mutu.
Mutum 26 sun mutu tsakanin Ningi da Sumaila. In akwai speed limit, to na san daidai in ma za a yi wannan hatsarin nan ba zai kai munin da ya yi a yanzu haka ba.
To amma ta yaya za a tunkari matsalar abin nan? Don tun kwanaki ina iya tunawa tun kusan shekaru 4 da suka wuce aka fara batun za a fidda na'urar da za a sa kowace mota wanda zai taƙaice iya gudunta. Amma jama'a suka yi ca, an tsawwala mana da abinci za mu ci ko kuma ƙa'idojin yau da kullum. A'a, menene menene maganar dai har yanzu bata kai ga yiwuwa ba.
Eh, a yanzu maganar da nake gama yanzu, kamar kamfanoni, manya-manyan kamfanoni kamar kamfanin su Dangote da yawancin manyan kamfanoni suna sa tracker a mota. Amma mu 'yan arewa sai mu cire wannan tracker ɗin. Sun san inda ake cirewa, za su cire wannan tracker ɗin saboda akwai speed limit. Za su cire wannan tracker ɗin. Kuma gwamnati idan ta ce za ta yi abu, ba za ta ɗauki wannan abu mai muhimmanci ba. Ko yau tana cewa tana fighting ne akan talaka. Kuma ba akan talakan Najeriya take yi ba.
Honorable, dawo kanka a gurguje. Ta ya za a yi wannan abu ya yi tasiri, ganin cewa duk sanda aka yi maganar rayukan al'umma, musamman 'yan ƙauyen nan da da dama ba su waye ba, wasu yaran suna wasa a titi ne kawai za su tsallaka titi. Kai manyan ma wani in ya shigo ma titi sai kaga tinkiya ce ko mutum ne, saboda tsabar rashin hankalin ya kai rashin hankali.
Ta ya za a tursasa abin nan ya yi tasiri a rage asarar rayuka?
Wancan na farko, alhamdulillah, dakta ya faɗi, comrade shi ma ya faɗi, amma abin da ke so in sanar da jama'a shine, wato ba a gwamnati nake ba, amma ita gwamnati kullum mu maganar gwamnati, wai waye ne gwamnati?
Al'umma.
Mu al'umma mu ne gwamnati. Ita gwamnati zuwa take ta tafi. Yanda al'ummar suke zuwa da aka ce Obasanjo, Obasanjo ya zo, Allah ya kawo Umaru, Allah ya sa, Allah ya ji kansa ya masa rahama, ya tafi. Jonathan ya zo, Buhari ya zo. Haka in ka zo wata ran Buhari zai tafi, wani zai hau. Haka ka tafi gwamnan jihar ko haka za ka tarar, haka ka tafi kansiloli, ka tafi yan majalisa, duk haka za ka yi ta gani. So mu dai al'ummar dai da muke ta gudu, mu ne da gwamnati. In gwamnati ta yi don talaka, mu ne. In gwamnati ba ta yi don talaka ba, mu ne ba mu yi don talaka ba. Gyara ne za a yi. Kamar dakta abin da ya faɗi, akwai wasu abubuwa da ake yi a da, yanzu sai muka ɗauke su ƙauyanci ne. Sai wannan abin ke cutar da mu. Wannan majigin da ana amfani da shi a wayar da kan jama'a, duk abin da gwamnati ta zo da shi, yanda za a tsallaka titi, yanda za a zauna lafiya da juna, da har harkar hygiene, hygiene way of life, za a gaya ma ya za ka shiga ban ɗaki ka wanke hannu, za ka ci guba, ya za ka yi. An daina, sai an dawo da wannan abu. Kuma ba lallai gwamnatin tarayya ba, duk mai Minister of Information ta jiha take yi, mai local government su ma suna da wannan department ɗin suke yi. Wannan motar dukkan nawa za ka siyi ta ne yanzu da ma technology ya sauƙaƙa komai? A bangon ɗakin nan yanzu in ka zo bangon ƙofar gidan wani, in aka zo da projector aka harka, information officer na wannan local government ɗin ko NOA officer na wannan local government ɗin, clip ɗin in aka sa NOA headquarter ta Najeriya ta yi, aka fassara shi da kowane yare, ko ina aka ba su, za a wayar da kan jama'a. Kaji ɗaya, gwamnati tana da nata, su ma masu unguwanni da local government da state suna da nasu. Sai mun koma makaranta, abinda muka guda dai an daina social studies, an dawo da civic education. A civic education ɗin nan, a da duk wanda ya primary a 80s zai san cewa sai an zo an nuna ma, kana ƙauye baka san me danja ba, sai an nuna ma an ga danja a tsaya, in an ga amber a gama ready, idan kuma ka ga kore a tafi, in ka ga layi layi kaza yake nufi, in ka duk sai an wannan. Jama'a yanzu sai an enforcing doka, kar a ba mutum license, dole sai ya je ya yi wannan jaraba. Mu 'yan ƙasa muke cutar kanmu. Gwamnatin nan baka zaton shugaba Muhammadu Buhari ya zo ya ma komai, ya zama VIO ce shi zai issue license. Yau ɗin nan da kaina ni in ina so in tuƙi ko matata na so ta yi tuƙi, wai sai in je in ba VIO kuɗi a issue min license ba tare da matata ta je license school ba. Amma hukuma ta riga ta yi doka, majalisar ƙasa ta yi doka, ba wanda zai tuka mota sai ya yi kaza, ya yi kaza. Amma mu da kanmu muke violate wannan doka. In ka tafi road safety, sai sun zo sun ci gaba da aiki, sun daina tunanin yi suke don su samu kuɗi. Ya zama da yi za a yi don a wayar da kan jama'a. Hukuma ce da aka yi ta don kiyaye haɗura, ba hukuma ce da aka yi ta don tara kuɗi da haɗura ba.
Sosai.
Sai ta ci gaba da wayar da kan jama'a. Ita kanta wannan hanyar, ni ina goyon bayan ba a yi toll gate da za a karɓi kuɗi ba, amma a kilomita 400 dole gwamnati sai ta yi wani abu da ake cewa resting point. Duk kilomita 100 Ya zama da duk kilomita 100 a wani toll gate da wajen da za a ci gaba abinci, ka je ban ɗaki, kan ma bacci kake ɗan ji ka huta, ga bishiyoyi an yi a nan, da ma'aikatan road safety da na police in sun ga dama a wannan checkpoint din za su iya dubawa, a duba tayar ka ko a duba wani abu naka, a ga wanda yake ba daidai yake ba, wanda za a tsayar a tsayar.
Duk sun yi. Kuma a sa dole ba za ka wuce ba sai ka tsaya ka huta.
Sai ka tsaya ɗin. To duk wannan abubuwan sai mun yi su, amma dai babban abu shine mu dai al'umma mu ne za mu gyara tunaninmu, mu ne kuma za mu gane cewa ita safety begins with me. Zaman lafiyarka da kariya da kan kanka take farawa. Gyara kanka ba zama sauke mu raba. In ka tsara kanka, in zan tsallaka titi ne haka, na haka, na daɗa haka, in Allah da ban ga kuma ba na tsallaka, ya fa ce ne haka ba na biyu na tsallaka aka buge ni, wani ya zo ya ce mun sannu, aka kai ni dakta ya samun aiki.
Jama'a masu kallo, Honorable ya rufe mana taron da gyara kayanka, wanda sunan shirin kenan. To alhamdulillah, a madadin waɗanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, musamman bakin namu na yau, muna tare da Honorable Bashir Baballe. Honorable, muna godiya da ka ba mu wannan lokaci.
Na gode wallahi.
Sannan kuma muna tare da Dr. Lawal Tahir, wanda shi ma ya ba mu lokacin shi a wannan zaure. Dr. muna godiya.
Na godiya.
Sai kuma shugaban matasa daga yankin Arewa maso gabas, a kamar da zan kira ka yanzu, Adamu Jajere, wanda shi ma ya ba mu lokacinsa, muna godiya da wannan dama da ka ba mu.
Assalamu alaikum.
Masha Allah.
A madadin waɗanda kuma suka taimaka daga nan gidan talabijin na Tozali suka ga wannan shiri ya zo muku, ni da na shirya na gabatar, Muhammad Sani Abubakar, ke muku fatan a huta lafiya.